Hidda wani abu cikin al'auran mutum wanda ke kare azumi. Idan mutum yana da iyali shi, azumin watan Ramadan ya zo mishi, wajibi na mutum ya nisanci iyali ne duk lokacin da ya ɗauki azumin nan, domin ya samu ya yi ibada karɓaɓɓa mai kyau. Domin kamewa daga shawar al'aura kamar kamewa ne daga cin abinci ko shan abin sha. Shi yasa muka ce za mu taɓa bayani yau game da wannan. Malamai suka ce haramun na mutum shi wasa ko kusanta makamanciyar haka ga azumi domin gudun kada wani abu ya hito mishi na sha'awa ya kare mishi azumi. Haka ma ita ma mace in dai tana ɗauke da azumi. To sai wasu malamai suka yi magana akan cewa wanda adda amincin ƙaramar sha'awa, ma'ana ya san yana iya yi wasa ce da makamancin haka nan ba tare da wani abu ya fito mishi na sha'awa. Suka ce shi ko da yana da tabbacin wani abu bai zai ba zai hito mishi ba. Malamai suka ce to an yi shi a in yayi ya yi abu wanda an karhanci, kamar abin da an gani wa in kuli masalama, ko da an tabbatar da aminci a kan hitowar wani abu. Mutum ya tabbatar da don wasa ko makamancinta bai sa wani abu shi komai, haka nan na shi gaba. To ko da mutum ya san haka nan Allah ya halicce shi, kaga ya tabbatar da ya san aminci na cewa wani abu bai hito mai. To irin wasa da makamancin su suka ce ba a son shi, ya zama karhanci kenan. An ƙi shi wasa ko wani abu da iyali ne ko da ya san wani abu bai hito. Saboda ne gudun ka abin shi. Kuma abu na biyu, kaga cewa an kai ka ai ko tunda an ce ka ai a kame daga wannan sha'awa, to gudun kakkata yi wurin bike ke mutum shi ba. Don shi malamai suka ce ko da mutum yana da raƙar sha'awa ta yana iya wasa da iyali ne ko makamancin haka, wani abu bai hito mishi ba, to in dai ga azumi na yana ɗauke da azumi, ba a so shi, karhanci da in yayi ya yi karhanci, in ma ya samu sa'a wani abu bai hito mai ba. Suka ce wa in amza, in mutum ya yi wasa da iyali ne ko makamancin haka nan, abin da bai kai ga umarni da ita ba, sai ya yi mazi, fa alaihi alqala'u sawmu zalika, sai ya ranka azumin wannan yinin guda don azumi ya kare. Mazi ba a shi mazi babu kafara, ƙaran nan guda aka ranka. Suka ce wa in amna, amma in ya kuskure ya bari ya yi mani, to fa alaihi alqala'u wa kafara, kan ranko da kafara su tabbata mai. Amma in mazi na, ranko ƙaran nan guda zai shi karamar sha'awa ta, sai an ka ce kashi ci abinci, amma zai ranka azumin nan ƙara guda wanda ya kai. Idan mutum ya yi wani abu, can dai ga bayanin da muka yi na cewa an ƙi mutum shi wasa ko makamancin wasa da iyali ne lokacin da yake ɗauke da azumi. To in ya yi wa, kuma shi tsinga da an kai, cewa an kai in yana da aminci na wani abu bai ba, yake karhanci. Amma in tabbas tabbas mutum na gudun wani abu shi mai, to haramun na shi wasa da iyali. To in yana nan yana dibin wani abu bai hito mai, tun da ya diba ya yi mazi. To in mazi ya hito mai, tun da shi mazi ko ga shari'a hukunci ne bai kai na mani ba, ko ga wanka ko ga tsarki. Shi mazi mutum zai wanke al'aura ce da farko har ƙarshe. Kaga in mani na sai mutum ya yi wanka. To in mazi na ya hito mai, shi mazi sai aka ba shi hukunci mai sauƙi, shi kuma mani aka ba shi babban hukunci ne na zaman wanka ƙaramar sha'awa, wancan babban sha'awa. Shi mazi in mutum ya yadda ya yi shi lokacin Ramalanu, yalla tunane na ya yi, ko namiji ko mace ko wai in dai mazi na, don wasu mata ba su san bambancin ma abin ba, kuma da mace da namiji duk suna da wannan abin, mazi da mani, kowa na da nashi daban-daban na, kuma ba guda ba ne. To shi mazi in shi na ya fito tabbas tabbas, to wannan azumin fara guda na ranar ya lalace. Kuma wannan azumin ba za ki ci abinci ba, kuma ba za ka ci abinci ba. Kuma wannan azumin kamar sai suka Baka ke maka kamar hukuncin mutum ya ci da mantuwa. Kaga in ka ci da mantuwa, ba za ka cewa bari in yi da canyewa ba. Mutum ya sha ruwa da mantuwa, aka ce kai kai kai, ya tuno, to ya aji. In ya aje, bayan sallah ya ranka guda. To in ya sha ruwa ne da mantuwa, aka ce azumin ka ya kare, sai ce to tun da ya kare bari in yi da shanyewa, sai ya sha da gangan. To shi kenan, wancan na mantuwa ranko guda, wanda na da gangan kan fara. Kuma kula, ko da azumin mutum ya kare da kuskure, to in ka ci ka keta alfarmar Ramadan. Don haka in mutum ya sha da kuskure, an ka cewa ne ka azumi, azumi ya aji, to shi ke nan sai ranka ƙara masa guda bayan sallah. Sa'an nan abin da nika so har yau mu ƙara lura da shi, duk abin da ya kare ma azumi ba ya kace ma niyyar ka ta jami'i. Mu wuta ga tsantsan da kacewar azumi.
Akwai mata misali, kasan akwai waɗanda ake al'ada ne suna biya.
Kwarai, su lasa ba.
Suna
Kwarai, ƙwarai.
Wasu lasa sai su tuna da azumi suka ko wasu suna da
Kwarai, ƙwarai. To shi na ya ce mace dan ɗanɗano na miya ko na gishiri ko na wani abu na zaki, ta aza ga hannunta ta ɗanɗana. Tana ɗanɗanawa ko da da gangan na, shari'a ta ba ta dama saboda kar ta ɓata miya, sai ta aza haka ta ɗanɗana ta ji alamun taste, tun da taste da harshe yake. Ya ce amma wa wancan ta kurkure shi ko kuma ta tussai, ta tussuwa ta kurkure bakin. Mace shari'a ta yarda mata da wannan, ta lasa ta kurkure ta tussuwa, amma kan ki yadda ki lasa ki ci gaba da gudu can ki wance ki hai a shi an ba a so. To in wannan da muka faro na mahitan wani abu ga al'auran mutum, in masina zai ranka azumi fara guda bayan sallah. Sa'annan da radda azumin ka ya kare, niyyar da ka ɗauko ta jami'in ta kare. Kullum sai ka yi ƙoƙari ka yi ma azumi niyya, ko da za ka kwanci ka yi niyya don gudun sace. Dan in mutum ya kwanci ya yi niyya, kaga da ya yi sace.